Ma assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran duniya a taƙaice. Ana zaman jimami a duk faɗin Burtaniya yayin da 'yan sanda ke binciken musabbabin abin da ya kai ga kashe 'yan majalisar dokoki Jo Cox. Waɗanda suka shaida lamarin kuma sun ce maharin ya faɗi kirarin jam'iyyar 'yan mazan jiya kafin ya kashe Cox. Wata kotu a India ta yanke mutane 11 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da aka same su da laifin kisan musulmi da dama a boran da aka yi a Gujarat a shekara ta 2002, rikicin da wasu suka yi iƙirarin ya salwantar da rayuka 2,500. Masu rajin kare demokuraɗiyya a Hong Kong sun yi zanga-zangar adawa da gwamnati. An dakatar da ɗaruruwan manyan motoci akan iyakar Torkham da ke Afghanistan yayin da ake zaman ɗarɗar da Pakistan bayan mummunar rikicin da aka yi a ƙarshen mako. Masu zanga-zanga sun yi wata 'yar arangama da 'yan sanda a wajen wani sansanin sojin ruwan Amurka da ke Japan gabanin gudanar da wani gangamin adawa da kasancewar dakarun Amurka a yankin Okinawa. Ƙarshen labaran duniya kenan a yau, huta lafiya.